على التجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها كتب بالكرامات. لعائشة الفخر إذ جاءت بسيدنا كتب الكتب فريدا في المقامات. ختم الولاية سلطان الولاية باب للولاية مفتاح الولايات. لذاك همت غراما من مودته تعتادني زفرات كل أوقات. أقسمت بالطور أن الشيخ يهملني من دك أن أهنين كالغبارات. خليفة الله رمز الكون روح جميع الخلق وهو لآصل للوجودات. مبارك البرك مرئد الرؤود وممطر المزون ومنقاذ البريات. تلك المكارم لا كابان من لبني تلك الوراثة من أعلى الأرومات. هذا ابن فاطمة فرع النبوة هذا أحمد الختم مؤتي للمقامات. هذا الذي منه أرجو كل آونة نيل الفتوح وتسهيل المرامات. أزكى صلاة وتسليم على سندي والآل والصحب شعب للخليقات. رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به آمين.
Yan uwa masu sauraronmu, wannan sauti kenan na Fitiyanu Kuddamul Faida ƙarƙashin jagorancin Maulanmu Za'imul Harkati Tijjaniya, Ashayi Alhaji Abdulwadud Najil Shayi Alhaji Haruna Muhammad bin Umar Attijani radiyallahu ta'ala anhuma, wadda take kawo muku shirye-shiryenta kowane safiyar Lahad akan batun turkus sufiya da at-tasawuf. Ga munan yau kuma kamar kullun tarihi a yau watan nan na Safar yana da kwana 13. Hijira na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1438, wanda ya yi daidai da 13 ga watan nan na Nuwamba, miladiya 2016. Ba mu gushe ba, muna tare da ku, tare da babban malaminmu shi ne Fadilatu Shayi Alhaji Muhammad Al-Iklilu Sa'id, wanda ya amfanar da mu a wancan sati game da tarihin Shehu Tijani. A yau ma zai dora daga inda ya saya. To ko gabanin haka, a yau mu na yau wata ma'aikaciyan alkhairi, Allah ya saka mata da alkhairi, ya sa wannan abin da ta yi a cikin mizanin aikin kirkin ta lahira.
آمين.
Ta ce kada ambaci sunanta, ta ɗauki muna nauyin mu na yau baki ɗaya. Ta ce addu'a zuwa ga mahaifinta yana lahira, Alhaji Gago, Allah kara kwantar da shi rahma, Allah ya mai tukuici da aljanna.
آمين. آمين.
Ita kuma rayuwanta baki ɗaya Allah ya tabbatar da alkhairi a ciki, da ita da mai gidanta Allah zaunar da su lafiya.
آمين. آمين.
Sa'annan abin da ta haifa Allah musu rayuwa mai albarka.
آمين.
Ita wannan bauyan Allah ita ta ɗauki muna nauyin mu na yau. Bangiji Allah ya ɗauke mata nauyin wahalar lahira da duniya kamar yadda ta ɗauke muna wannan nauyi.
آمين.
Allah ya saka mata da alkhairi.
آمين.
Akramakallahu, in ka shirya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. إفادة الملك انظري لعجزنا ولتهدري إفادة في المحضر تأتي لنا بالظفر. وبعد، yan uwa masu saurare mu a daidai wannan lokaci, kuna tare da dan ƙaramin almajirin nan na Za'imul Harakatit Tijjaniya al-Islamiyya al-Ghaniya, Maulana Asha Alhaji Abdul Wadud Najil Sheikh Harun Muhammad bin Umar At-Tijani radiyallahu anhuma, mai suna Muhammadul Iklil Sa'id Muhammad. Kamar yadda babana ya gabatar, a yau har wa yau muna tare da ku a cikin tarihin maulanmu a Sheikh Ahmad Tijani Sharif Al-Hassani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Yau wannan rana na Lahadi, 13 ga watan Safar, shine ainihin ranar da aka haifi wanga gwarzo Sheikh Ahmad Tijani. Wancan sati mun karanto su wane ne kakanninsa, su wane ne iyayensa, a wani gari aka haife shi, a cikin wani rana, wani wata, cikin wani shekara aka haife shi. Yau za mu tashi daga tasawansa bayan an haife shi, wani irin ainihin yaya ya tasa, suwa suka rene shi. Sa'an nan mu yi magana akan kai kawunsa a wurin neman ilimi har lokacin da ya zo ya samu fatahi, bi ma'ana ya samo mana wanga tarika mai suna tarika Attijaniya. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Kamar yadda muka fada wancan sati, Maulanmu Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu an haife shi a wani gari mai suna Ainu Madin, tsakanin iyaye biyu, shine Malam Muhammad bi fatihi mimil awwal tare da Sayyada Aisha. A cikin wannan gari Ainu Madin aka haifi Sheikh Ahmad Tijani, kuma a wannan gari hakika ya yi suna, ya yi daraja saboda ainihin samun wanga gwarzo a cikinta. Kamar yadda Tijani Ibn Baba ya fada a cikin littafinsa Munyatul Murid, yana cewa: "Hasala mafkharul ula hina wulid bi aini madin za bi fadliha shahid."
Allah, Allah,
ibadallahi,
Allah, Allah, ibadallahi.
Allah anbatahu Allahu nabatan hasana fi arghadil aishi wa anwari sana.
Allah, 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 ibadallahi. Allah, Allah, ibadallahi.
Allah zayyana man ansha'ahu wa khalaqa bainal anami khalqahu wa khuluqa.
Allah, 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 ibadallahi. Allah, Allah, ibadallahi.
To, alhamdulillah, malam yana cewa hassala mafkharal ula hina wulid. Yace hina wulida, yayin da aka haifi Maulanmu Sheikh Ahmad Tijani, hakika wannan rana na haihuwan manzon Allah, ainihin haihuwan Sheikh Ahmad Tijani, jika na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hassala mafkharal ula, ya tabbatar da alfahari na ɗaukaka a bi aini madi, a ƙasar Ainu Madi. Kasan ta yi daraja, ta yi alfarma saboda bayyanan Sheikh Ahmad Tijani a kanta. Ya ce za bi fadliha shahid, wannan ranar haihuwan Sheikh Ahmad Tijani ya yi shaida da ainihin falala na wannan gari Ainu Madin, shine ba don komai ba sai don samun Maulanmu Sheikh Ahmad Tijani a cikinta. Ya ce ambatahu Allahu nabatan hasanan, Allah ya tada ainihin Sheikh Ahmad Tijani nabatan hasanan, tasawa wanda yake kyakkyawan tasawa, fi argadil aishi, a cikin mani'imciyar rayuwa, mayalwaciyar rayuwa, wa anwari sana, a cikin kuma daraja da kuma ɗaukaka. Malam ya ce zayyana man ansha'ahu wa khalaqa, man ansha'ahu wa khalaqa, wanda ya kirkiri halittar Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu, ya halicce shi, shine Allah tabaraka wa ta'ala. Zayyana khalqahu, Allah ya ƙawata halittar Sheikh Tijani, wa khuluqa, kuma ya ƙawata tabi'un nan na Sheikh Tijani, bainal anami, a tsakanin talikai. Alhamdulillah, Maulanmu Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya tasa a cikin reno na iyayensa biyu, fi afafin wa tuqan wa diyanatin, a cikin kamun kai da tsoron Allah Da riko da addini da ladabi da kuma kyakkyawan tabi'a. Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu hafiz alqur'ana hifzan jayyidan, ya haddace alqur'ani hadda kuma wanda yake kyakkyawan hadda, ba irin hadda na inda inda ba. A'a, Sheikh Tijani ya haddace alqur'ani hadda mai kyau bi riwayat Warsh, da riwayan nan na Warsh annafi. Sheikh Tijani ya haddace alqur'ani yana shekara 7. Shekara 7 ya haddace alqur'ani. Wannan babban karama ne, kuma alhamdulillah ya bayyana a cikin almajiransa. Za ka samu yawanci almajiransa suna da 'ya'ya da jikoki waɗanda suka haddace alkur'ani, kuma shekarunsu ma bai kai shekara 7 ba. Muna nan Sheikh Tahir Bauchi radiyallahu ta'ala anhu ya kawo diyansa a nan, waɗanda suka yara kanana waɗanda suka haddace alkur'ani. A cikinsu akwai wanda bai kai shekara 7 ba, kuma jikansa ba an samu shekaranta 3 ta haddace alkur'ani. Kaga wannan babban karama ne na Shehu Ahmad Tijani, ya haddace alkur'ani yana yaro mai shekara 7. Ya karanci wanga alkur'ani a wurin malaminsa mai suna Al-Muqri a Sheikh Abi Abdullah Muhammad bin Hamawi At-Tijani. Shi wanga malami almajiri ne na wani babban malami masanin alkur'ani mai suna Malam Abu Isa, a Sheikh Abu Isa. Wannan an dace wanga a Sheikh Abu Isa malami ne masanin alkur'ani ƙwarai. To a gun almajirinsa Sheikh Tijani ya haddace alkur'ani. Kuma bayan Sheikh Tijani ya haddace alkur'ani, bai yada alkur'ani ba. A'a, Sheikh Tijani ya zamo ya dukufa a cikin kulawa da karatun alkur'ani ana allaili wa atrafan nahari, safiya da marance. Kullum Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu dare da rana yana kulawa da karatun alkur'ani, har ya kai yana kwadaitar da almajiransa akan kulawa da karatun alkur'ani. Yana cewa aqallu ma yujzi'u hafiz alkur'ani hizbani. Mahaddacin alkur'ani mafi ƙarancin abin da yake isan masa shine ya zamo a lalace kowane rana ka karanta hizbi 2. Shi yasa zaka ga almajiran Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu kowane kasa ka shiga kaga sun kayyade ma kansu. Akwai wa'anda kowane sati suna sauke alkur'ani, akwai wa'anda sati 2, akwai wa'anda wata duka suna sauke alkur'ani, ana kulawa da karatun alkur'ani. Bal akwai wa'anda kowane rana shi an sauke alkur'ani. Wanga duka aikin Sheikh Tijani kenan radiyallahu ta'ala anhu. Kuma Sheikh Tijani ya kasance yana zargin wanda ya yi wasi da alkur'ani, bai kulawa da alkur'ani. Sheikh Tijani yana zarginsa matuka. Sa'an nan yana wasilci da a sayar da ladubba na alkur'ani, ana karanta alkur'ani kuma ana kulawa da ladubba na alkur'ani. Ya kai Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu yana magana akan falala na alkur'ani. Mu saurari wanga zance da kyau, kamar yadda ake ta kage a ce Sheikh Tijani ya ce Salatul Fati ya fi alkur'ani, kaza ya fi alkur'ani, kaza ya fi alkur'ani. Kullum muna ta bayani, amma ina da yake shi makiyi ko menene na alkhairi in kayi zai ce maka a'a wannan ba daidai ba ne. Wai makiyi zai shiga, in ka shiga cikin ruwa kana iyo yana saye wuri sai ce yaya kake zuwa mini kura. To kaga wannan ainihin kiyayya kenan. To shi yasa Sheikh Tijani mu ji abin da ya fada game da falala na Alkur'ani. Yana cewa amma tafdilul Qur'ani ala jami'il kalami min al-azkari والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وغيره من الكلام فأمر أوضح من الشمس، كما هو معلوم في استقراءات الشرع وأصوله، شهدت به الآثار الصحيحة وتفضيله من حيثيتين. Sheikh Tijani yana cewa amma magana akan fifita Alkur'ani ala jami'il kalami, akan dukkan wani zance, min al-azkari, na daga zikiri, ko yaya zikiri ya kai Alkur'ani ya fi shi, wasalati ala nabi, ko yaya salati yake da ainihin falala Alkur'ani ya fi shi, wa ghairihi, da wani min kalami na daga zance. Yace fifita Alkur'ani Akan dukkan wani zance. Shehu Tijjani ya ce fa amrun awdahu min ash-shamsi, lamari ne wanda haskensa ya fi hasken rana, a bayyane yake, ba wanda zai yi shakku a ciki. Kama huwa ma'alumun, kamar yadda yake abu ne sananne, fi istiqra'ati shar'i wa usulihi, a cikin tabbata na shari'a da kuma usul na shari'a, ya tabbatar da cewa Alqur'ani ya fi dukkan wani zikiri, ya fi dukkan wani salati. Ya ce hadisai ingantattu sun shaida kan haka, sun tabbatar da haka. Ya ce wa tafdiluhu, fifitan Alkur'ani kuwa ya tabbata ne ta huska biyu. Ya ce alhaithiyatul ula, huska na farko, kaunuhu kalama zatil muqaddasa almuttasifa bil azamati wal jalali, fa huwa fi hadhihi al martaba la yuwazihi kalamun. Shehu Tijani ya ce kasancewan Alkur'ani kalamar zati, zance ne na zatin Allah al-muqaddasa wadda take salkakakka, al-muttasifa bil azama, wadda ake siffata ta da girma, wal jalali, da buwaya. Kasancewan Alkur'ani zance ne na zatin Allah, fa huwa fi hazihi martaba, shi Alkur'ani a wangan martaban, wanga matsayin, la yuwazihi kalamun, babu wani zance da zai kai Alkur'ani balle a ce ya fi Alkur'ani. Jama'a, Sheikh Tijani ke wanga magana. Ya ce wal haisiyatu thaniya, huska na biyu da Qur'ani tafi dukkan wani zance, wani zikiri, wani salati, ya ce ma dalla alaihi min al-ulumi wal ma'arif wa mahasin al-adabi wa turki al-huda wa makarim al-akhlaq wal ahkam al-ilahiyya wal awsaf al-aliyya allati la yattasifu biha illa ar-rabbaniyuna, فهو في هذه المرتبة أيضا لا يوازيه كلام في الدلالة على هذه الأمور. Yace huska na biyu shine abin da Alkur'ani ya shiryar, ya yi nuni a kansa na daga ulum ilmayya wal ma'arif da ma'arifa, sa'an nan da kyawawan ladubba da hanyoyi na shiryarwa da kuma kyawawan tabi'u da hukunce-hukunce na Ubangiji da siffofi madaukaka wadda ba wanda zai siffata da ita fashe arrabbaniyuna, malumma na Allah, malumma waɗanda suke masanan Allah, su suke siffata da wannan. Ya ce fa huwa fi hazihi martaba, Alqur'ani a wanga matsayin kuma la yuwazihi kalamun, babu wani zance da za a auna shi da Alqur'ani, babu wani zance da ya kai Alkur'ani, wala wani zikiri, wala wani salati, balle a ce ya fi Alkur'ani a cikin nuni akan wanga umarni. Shekh Tijani radiyallahu ta'ala anhu, wannan kaɗan kenan daga cikin kulawansa da Alkur'ani da kwadaitarwa da ya yi akan kulawa da karatun Alkur'ani da kuma bayani da ya yi akan falala na Alkur'ani. Ya ci gaba da zance, wanga zance ka duba cikin Jawahirul Ma'ani ka ga wanga zance da Sheikh Tijani ya yi. To don Allah, wanda ya yi wannan zance, she ka zo ka ga ya yi wani zance da kai ya gaza fahimtanka, sai ka ce wai ya ce kaman Salatul Fatihi ya fi Alkur'ani. Ga dai zancen da ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani da ake cewa ya ce Salatul Fatihi ya fi Alkur'ani. Muka ce a'a, Shehu Tijani bai faɗa ba. Mu ji cikin Jawahirul Ma'ani ma ga abin da Shehu Tijani ya faɗa game da falala na Alkur'ani, daraja na Alkur'ani akan dukkan zikiri, dukkan wani salati baki ɗaya. Shehu Tijani ya yi magana kan ta'adilu. Ni dai ba malamin luga ba ne, to amma ban sani ba ko a cikin lugga na Larabci ana fasara ta'adilu da tafdulu, ban sani ba. In an ce ta'adilu, aka ce tana daidai da, ba a ce tafi ba. To shi yasa wannan mu rinka gyara wa juna karatunmu. Mu ne almajiran 'yan tarikan Tijjaniya, mu ne almajirai 'yan Tijjaniya, mu ne muka yi karatu a gaban malumma shehunai 'yan Tijjaniya, suka fahimtar da mu abin da Shehu Tijjani yake nufi a cikin zancensa. Shi yasa da'iman muna magana, Sheikh Tahir Bauchi radiyallahu ta'ala yana cewa mutum kai da ba ka hanyar sufaye, baka fahimci yadda tafiyan sufaye yake ba, she ka je ka tasan makaratun littattafansu, to za ka yi barna. Kamar yadda Za ka ga mutum ya rubuta a cikin littafinsa da kalman Hausa, ya rubuta shi, imma ya rubuta shi da ABCD, huruf na ABCD, ya ce a kashe ma'aikata. Sai da ka zo ka ɗauki, kaga in za ka karanta, sai ka ce muna ya ce a kashe ma'aikata. Kaga kai ka yi barnan, ba shi ya yi barna ba. Shi ya ce a kashe ma'aikata, kai ka ce ya ce a kashe ma'aikata. Duka don in za a rubuta ɗaya ne. Ko ya ce a kashe mahauta, sai kai ka zo ka ce ya ce a kashe mahauta. Kaga kai ka bar aka yi wannan barna, kai ka yi wannan barna, ba mai wannan littafi ba. Abin da ya kamata ka ɗauki littafin, ka bi almajiran wanda ya rubuta, sai su yi maka bayani. To Allah ya sa mu dace. Kadan kenan daga cikin bayanin da Shehu Tijjani ya yi akan kulawa da Alkur'ani. Bayan Shehu Tijjani ya haddace Alkur'ani, kamar yadda muka fada, a nan kuma bai saya haka ba, sai ya shagala da neman ilmaiya na usuliya da furu'iya da adabiya baki ɗaya. Ya karanta a gun wani babban shehu mai suna Al-Mabruk Abi Afiyatul Madawi. Ya karanci Matanul Ahdari da Muqaddimatu Ibn Rushd da Risala da Mukhtasar Khalil. Kuma Sheikh Tijani ya haddace Sahihu Buhari da Sahihu Muslim yana da yaro matashinsa. Haka Sheikh Tijani bai gushe ba yana neman ilimi har ya karanci fannuka da muka sani waɗanda suka yi shuhura. Aka ce akwai wasu fannuka 12 waɗanda ya kamata dukkan almajiri ya zamo kana da ma'alumat a kansu. Sheikh Tijani ba zallan ma'alumat ba, ya san su, ya san su ne kuma ya gagara a cikin waɗanga fannoni. Da'iman shehannanmu suna bayani kamar na farko tafalana huɗu, sa'an nan akwai tababba'u, akwai muhaqqa'u kan wanga ramzi. Tafalana, ta tauhid, fa fikhu, lam lugha, nun nahau. Sheikh Tijani ya san tauhidi, ya san fikihu ƙwarai, ya san lugha, ya san nahau. Tababba'u, ta tasrif, Sheikh Tijani ya san ilimin sarfu. Ba balaga da bayaninta duka Sheikh Tijani ya sani. Ba na biyu badi'i, Sheikh Tijani ya san shi. Ain arud, Sheikh Tijani ya san ilimin nan na arud. Sa'an nan muhaqqa'u, mim mantiq, Sheikh Tijani ya san ilimin mantiq. Ha hadis, ya san ilimin hadisi. Qaf Qur'an, Sheikh Tijani ya san Alqur'ani ƙwarai da gaske. Sa'an nan alif usulul fiqh, Sheikh Tijani ya san ilimin usul. Haka Sheikh Tijani bai gushe ba yake neman ilimi waɗanga fannoni duka, kuma abin mamaki ya tara su yana yaro mai dan kankanin shekaru, kamar yadda Tijani Ibn Baba yake fada yana cewa: wa hafizal Qur'ana fi sab'i sinin an shaykhihi al-alim Ziddin al-Matin.
Allah, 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 ibadallahi, Allah, Allah, ibadallahi.
Allah وبعد ذا اشتغل بالعلوم فجعل الغامض كالمفهوم.
Allah, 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 ibadallahi, Allah, Allah, ibadallahi.
Allah وهذا في صغره قصب السبب فيها وقطره على ذاك اتفاق.
Allah, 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 ibadallahi, Allah, Allah, ibadallahi.
عباد Allah أفتى ودرس وذلك على صغر سنه نعم ونازلا.
Allah, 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 ibadallahi, Allah, Allah, ibadallahi, Allah.
Tijani Ibn Baba yana cewa wa hafizal Qur'ana fi sab'i sinin. Sheikh Tijani ya haddace Alqur'ani a cikin shekaru 7. An shaykhihi, daga malaminsa al'alim malami Ziddin al-Matin, ma'aboci riko da addini, ya ce wa ba'da zashtagala bil ulumi. Bayan haka ya shagala da neman ilmayya, Faja'ala al-ghamida kal mafhumi, har ya kai Sheikh Tijani ya sanya ilimi mai wuyan ganewa kal mafhumi, kamar ka ce ɗaya rabin biyu ne, bi ma'ana ya bari ya yi sauƙi ya karantar da kai ka fahimce shi matuka.
Na'am.
Wa hadha fi sigarihi qasbas sabaq, Sheikh Tijani ya tara karan nan na riganye fi sigarihi, yana a cikin dan kankanin shekaru, bi ma'ana in kai tsaran shi ne a zamaninsa, Sheikh Tijani ya fika a wurin ilimi. Ya ce wa kuturuhu ala zaka ittafaq, mutanen garinsa Maghrib duka ittafaka sun dace akan Sheikh Tijani ya fifita a wurin ilimi. Ya kai akwai wani babban malami ya yi littafi mai suna Shajaratun Nuri Zakiya fi Tabakatil Malikiya. Wanga littafi ka duba a ciki inda yake magana manya-manyan maluma na Malikiya na kasan Fas, ya akwai Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu a ciki. Ka ji irin tarjama da ya yi wa Sheikh Tijani, yana gwada matsayin Sheikh Tijani a wurin ilimi. Wannan ya ishe mu alfahari. Malam ya ce afta Sheikh Tijani ya yi zaman ba da fatawa, ana masa tambaya yana ba da fatawa. Wadan rasa Sheikh Tijani ya zamana ya karantar. Wa zalika, wannan duka kuwa da fatawanga da karantarwanga duka Sheikh Tijani ya yi su ala sigar sinihi, yana cikin kankanan shekarunsa. Na'am, ya ce eh haka ne. Sheikh Tijani wa nazala, ya yi munazala da malumma, bi ma'ana ya zamo bincike akan ainihin maudu'i ko kuma akan wani mas'ala. Ya ce kai menene fahimtanka? Malami ya ce ni fahimta na ke ga hujjana, ga hujjana. Shehu Tijani ya ce ga hujjana, ga hujjana. Karshe shi malamin zatin kansa zai ga cewa a'a lalle hujjar Shehu Tijani ya fi nashi. Haka Shehu Tijani ya yi wannan yana yaro mai ɗan kankanan shekaru. A cikin wanga tafiya iyayensa biyu suka yi masa aure. Iyayen ga nasa biyu lokacin da suka ga Sheikh Tijani ya balaga, she suka yi masa aure ba tare da jinkiri ba. Saboda me? Saboda kulawa da lamarinsa da kuma kiyayewa gare shi. Suka yi haka da kuma kulawa da sunna na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin sunna ya tabbatar izan ainihin budurwa ko samari ya kai aure, maza maza a gaggauta a yi masa aure saboda gudun kar wani abin da ba a so ya faru. Shekh Tijani iyayensa suka yi gaugawan yi masa aure a lokacin yana da shekara 15. Shehu Tijani na da shekara 15 iyayensa suka yi masa aure. Ya zauna shekara ɗaya tare da wanga mata a cikin kulawan nan na iyayensa. Bayan wanga shekara ɗaya, iyayen ga nasa wata rana a rana ɗaya duka suka rasu saboda wani alloba da ya shigo a wannan gari. Ya dace hijira na 1166. Iyayen ga nasa biyu duka suka rasu a rana ɗaya. Lokacin Sheikh Tijani yana da shekara 16. Bayan iyayensa sun rasu, Sheikh Tijani da ya ga cewa wanga mata nasa za ta shagalar da shi ga barin maksudinsa, manufan shi, shi manufansa ne ya karasa ya yawata bin gaggan malumma sufaye, yana bukatan har ya kai ya samu fatahi. To amma ya ga cewa in ya kasance tare da wanga mata ba zai iya ba ta hakkinta ba. A nan Sheikh Tijani yake zancen nan nashi da ya shuhura, ya ce almar'atu tuhibbul wisada wattijani yuhibbul ibada wa zalika la yajtami. Mace duka in dare yayi bayan ta ci abinci tana tare da mijinta, abin da take so a jawo laferu a kwanta a yi bacci. Shi kuma Tijjani in dare yayi abin da yake sha'awa shine ibada. Da mai neman ibada da mai neman bacci ba za su dace ba. A nan Shekh Tijani ya saki wanga mata nashi domin kar ya cutar da ita, kuma ya yi mata sarahan jamila.
Na'am.
Kawo abin da ya kamata ya bata, ya sallame ta, ya sallame ta. Daga nan Sheikh Tijani ya shagala, ya ci gaba da neman iliminsa har ya kai shekara 21. A nan ne bayan ya kai shekara 21, sai a nan kuma Sheikh Tijani ya ga cewa kai, wanga ilimi na zahiri na saura a kan shi zai hallaka ni ne. Domin ilimin zahiri shine kawai abin da yake sawa kana ganin nafi wani, ai nafi wani bayani, ai bayani kaza in ba ni ba kowa ya yi kai banza ne, ba a fahimta, ai kaza nafi kowa. Malami gazo zai wa'azi ma fatan shi ne ya burge, a ce kai wallahi ai wa'azin kan nan ai mun ji daɗi, ai kaza, shikenan. Yana so kuma a ji wasu kalmomi ya zamo ba inda aka taba ji shi dai daga bakinsa, ko wasu fatawa ya zamo shi ne farkon wanda aka ji shi a bakinsa, ya ce kai na rikitar da su, ai kaza. Wanga ilimi na zahiri abin da yake sa mutum kenan girman kai, kana tafiya kana takama, ai wallahi ai ni ne bayanin nan yau da safe baka saurare ni ba, ai zuriya, ko kuma a'a ai gidan radio kaza, ai ni na yi bayani kazan nan, yaya kaga bayanin? Wanga ilimin zahirin ga in ba tsoron Allah abin da yake sa wa mutum kenan. Shi yasa Imam Malik ya ce man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa, wa man tasawwaf wa lam yatafaqqa faqad tazandaka, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu da ya ga ilimin zahiri abin da ya gada kenan, a nan she zuciyarsa kuma ta yi sha'awan ya bi sufaye gagga waɗanda su ma fannin da suka kware a ciki shine fannin gyara zuciya, yanda za ka zamo kominka kana yi ne don Allah, ba a yabe don a yabe ka ba, ibada kana yi ne don Allah, duk wani abin da yake za ka yi neman ilimi ne ko menene ka yi na yi ne don Allah. Sufaye su ma ilimin da suka kware a ciki kenan, ilimin yadda za a tarbiyyantar da zuciyan bawa a sada shi da Allah. Wannan kuwa ba abin da zai gyara maka zuciyanka sai zikirin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alqalbu yazda, zuciya yana sasa. Shi sahabbai suka ce wa ma jila'uha ya rasulullah, ya manzan Allah, in zuciya ya sasa me ke goge shi ya wanke shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zikirullah, zikirin Allah shi ke gyara zuciya ya wanke zuciya. To Sheikh Tijani daga nan bayan ya samu shekara 21 nan ya ajiye wanga ilimi na zahiri, ya tasamma bin bayin Allah har lokacin da Allah ya yi masa fatahi. Kamar yadda Tijani ibn Baba al-Alawi yake cewa sun martakat himmatuhul aliyya ila ittiba'i sadati sufiya فجعل في طلب أهل الله عادة كل عابد أواه وعمره 21 سنة لله در أمه ما أحسنا. Yace sun martakat himmatuhul aliyya, sa'an nan Sheikh Tijani himman nan nasa madaukakiya irtakat sai ta ɗaukaka ila tiba'i sadati sufiya, zuwa ga bibiyan shugabanni sufaye masana hanyar da ake tarbiyyantar da zuciyan bawa. Fajala fi talabi ahlillah, shi Sheikh Tijani ya yawata a cikin neman mutanen Allah sufaye, ya ce adatu kulli abidin, wanga al'ada kenan na dukkan wanda yake mai bautan Allah, awwa wanda ya mai da lamarin shi zuwa ga Allah, da'iman yana son yadda za a yi ya ainihin kadaita da ubangijinsa ya wanke zuciyarsa. Wa umruhu 21 sana, a lokacin yana shekaru 21. Lillahi daru ummihi ma ahsana, al'ajabin gudun nono ya tabbata ga Allah. Ya ce Allah alherin Allah gaida uwan nan na Sheikh Tijani ma ahsana, mamaki abin da ya kyautata lamarin uwar Sheikh Tijani, mamakin abin da ya kyautata lamarin Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. A gurguje malumman da Sheikh Tijani ya bi sufaye za mu takaita shi ne saboda lokaci. Farkon malamin da Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala, domin akwai muhimmin sako Wanda babban malamin mu Sheikh Ahmad Tijani Fiqh Sunna in ya shigo zai isar zuwa ga jama'a, muna sauraren zuwan shi. Akan haka ne muka takaita zancen mu baki ɗaya. Farkon malamin da Sheikh Tijani ya sadu da shi ana ce masa Abu Muhammad At-Tayyib Al-Wazani. Sheikh Tijani ya hadu da shi a Ruwazana. Suka abin da zai gudana tsakaninsu ya gudana, ya karɓi tarika a gunsa, tarika halwatiya, ya yi gwargwado ya bar shi. Bayan wanga malami, Sheikh Tijani ya hadu da Maulaya Ahmadu Sakali a Fas. Haka Sheikh Tijani ya hadu da babban shehu mai suna Muhammadu ibn al-Hasan al-Wanjali. Shine ya ce ma Sheikh Tijani, labudda an tudrika maqama Shazali. Kai Tijani, na ga babu makawa sai ka kai matsayin nan na Sheikh Shazali, bi ma'ana shi ka hau kutubaniya. Bayan shi Sheikh Tijani ya hadu da Sayyidi Abdullahi ibn Sayyid al-Arabi. Sa'an nan ya hadu da Sayyidi Ahmadu Tuwash Attazi daga Tazata kenan. Bayan shi Sheikh Tijani ya sadu da Sheikh Abdul Samad Rahawi. Bayan shi Sheikh Tijani ya sadu da Sheikh Mahmud al-Kurdi daga kasan Masar kenan, da wasunsu na daga cikin manya-manyan waliyai bayan Allah sufaye, radiyallahu anhum ajma'in. Wayan ga duka abin da zai gudana tsakaninsu da Sheikh Tijani ya gudana, ya karɓi tariku da suke yi tsakanin tarika halwatiya da tarika shazaliya. Sheikh Tijani ya karɓa, ya yi da kadiriya, ya yi gwargwado ya bar shi. In ya karɓi ya yi, balle in an ce masa ya zauna akwai a tarbiyyantar da shi, ko a'a aka ce ya lizimci halwa kadaita, Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce a'a yayi. Wayan ga duka ya karɓi tarikun ga nasu ne yayi tabarrukan. Amma a cikinsu wanda ya zamo Sheikh Tijani ya karɓi tarikarsa tare da tarbiyya baki ɗaya shine Sheikh Mahmudul Kurdi, shine shehun Sheikh Tijani wanda ya tarbiyyantar da Sheikh Tijani. Wanga kuma sheikh ne wanda yake zaune a kasan Masar, radiyallahu anhum ajma'ina. Sheikh Tijani ya sadu da wa'anga bayin Allah ne abinda yake tsakanin kasan Fas da Ruwazana, Tilmisan, Azuwawa, Tunis, Susa, Misra, Makka da Shallala da wasunsu. A cikin wa'anga buguguwa Sheikh Tijani ya sadu da wa'anga gaggan bayin Allah. Amma duk da haka Sheikh Tijani yawace yawacen da ya yin ga bai samu fatahi ba sai lokacin da ya zo gari mai suna Kasru Abi Samgun. Ya shigo Kasru Abi Samgun ya dace a cikin shekara 1196 na hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin Kasru Abi Samgun a nan ne Allah ya yi masa fatahi, kamar yadda Tijjani Ibn Baba yake cewa: wa fataha Allahu bi hazal ami fatahan li shaykhi al-kamil li imami bi an ra'a bil ayni ayna ar-rahma yaqazatan fa sara ayna al-umma وقال دا كل شيوخك وزر أنا مربيك وشيخك الأبر وقال أنت وارثي وهبي وولدي حقا بغير عطبي. وكان فتح شيخنا ذي الدين بقصر الإسعاد أبي سمغوني وآذن النبي للشيخ بأن يلقن الآنام ورده الحسن وهو صلاتنا على المختار خير الأنام مع الاستغفار. ثم براس القرن تم مهولا أحسن تتميم بذكر الهيللا. Tijani Ibn Baba ya ce wa fataha Allahu bi hadha ami, a cikin wanga shekara da muka nuna Allah ya yi ma Sheikh Tijani fatahi, fatahan fatahi mai girma li Sheikh al-Kamil al-Imami. Allah ya yi shiga wanga shehu cikakke wanda yake shugaba. Menene fatahin? Bi an ra'a bil aini ainar rahma. A kasr Abi Samgun Sheikh Tijani ra'a ainar rahmati, Ya ga hakikanin rahaman Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gan shi bil aini, da wanga idanu nasa, ba cikin kwana ba, yakazatan ya gan shi kuma a falke. Fasara aina al'umma, daga nan Sheikh Tijani ya zamo shugaba a cikin al'umma na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Sheikh Tijani ya sadu da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake ce ma Sheikh Tijani: da'a kulla shuyuhika, duk shehunan da ka bi sunna, da'a, ka rabu da su. Wazar, duk ababen da suka karba a hannunsu, zar, ka wasar da shi, tunda yau Allah ya hada ka da ni, ana murabbika, ni ne mai maka tarbiyya, wa shehuka da abar, ni ne kuma shehunka wanda yake yafi kowa nagarta. Wa qala anta warisi wa hibbi. Shehu Tijani ya kasance ya tasa ya samu an rubuta cewa shi sharifi ne, bi ma'ana yana cikin jikoki na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bai yarda da haka ba sai da Allah ya sa ya sadu da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai yana cewa: na gani a rubuce cewa ni jininka ne, yaya lamarin yake? Annabi ya ce masa: anta warisi, kai kana cikin magadana, kai kana cikin magadana, wa hibbi, kuma kai masoyina ne, wa waladi, kai kuma ɗana ne, bi ma'ana kai jikana ne, haƙƙan, da gaske, bi gairi atbi, babu wani zargi a cikin wanga zance. Wa kana fatu shaykhina ziddini, fatahin shehun gana mu ma'abuci riko da addini ya kasance bi kasril is'adi Abi Samgun. Wa azina nabiyyu li shaykhi, a nan ne kuma annabi yayi izini wa Sheikh Tijani bi an yulakkina al'anama wirdahu al-hasan, shine ya ce ya lakkana ma halitta baki ɗaya wanda ya zo bukatan wanga zikiri, Sheikh Tijani ya lakkana masa. Wa huwa salatuna alal mukhtari. In baka san wanga hanya na Tijaniya ba, ita ce salati a bisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zababbe, khairul anami, fiyayyen talikai, ma'al istighfari, tare da istighfari. Haka ya ba Sheikh Tijani ana yi. Summa bi ra'asil karni, sa'annan lokacin da karni ya cika ainihin 1200 kenan, tammamahu lahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika wa Sheikh Tijani wa'anga azkarai, ahsana tatmimin, kyakkyawan cikawa, bi zikri la hailala, da bashi zikiri na la ilaha illallah. A lokacin Sheikh Tijani yana da shekaru 50. To bayan Sheikh Tijani ya samu wanga fatahi, ya sadu da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kawo wanga tarika ya bashi. A nan kuma Sheikh Tijani zuciyarsa kuma ta yi sha'awa zuwa ga yayi aure kuma, ya sake yin aure na biyu. Wancan mata dai ya sake ta, yanzu Allah ya sa bukatan shi ya biya, sai ya yi sha'awan ya yi aure. A nan ne Sheikh Tijani ya yi aure, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake fada cikin hamziyan nan nasa, yana cewa: ba da ma nala shaykhu a azama nujihi, shagafa alqalba bi zawaji iqtida'u.
ليلة المولد الذي
كان للدين سرور
بيومه وازدهاء.
مولد الشيخ يوم عيد سعيد، عم أهل البلاد فيه الهناء، وبيوم الخميس الثالث عشر من صفر لاح للأنام الزكاء.
مولد الشيخ يوم عيد سعيد،
عم أهل
البلاد فيه الهناء، وبيوم الخميس الثالث عشر من صفر لاح للأنام الزكاء.
أعتق الدرتين بعد اشترائه، يا له رتبة له علياء. نكح الدرتين بعد إتاكه، حبذا عقدة له وهداء.
مولد الشيخ يوم عيد سعيد، عم أهل البلاد فيه الهناء، وبيوم الخميس 13 من صفر للأنام زكاء.
Maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce, bayan Sheikh Tijani ya samu fatahi, ya sadu da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bukatansa ya biya. A lokacin zuciyarsa kuma ya karkata zuwa ga son yin aure don ya yi koyi da sunna na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan Sheikh Tijani ya sayi wasu kuyangu biyu. Shehu Ibrahim ya ce, a'taqa durrataini ba'da ishtira'in, ya ‘yanta wasu kuyangu biyu wanda kyawunsu kamar allu'ulu'i bayan ya saye su. Ya lahu rutubatun lahu aliya'u, wanga daraja na Sheikh Tijani maɗaukaki, mamakin wanga daraja na Sheikh Tijani. Nakaha durrataini ba'da itaqin, bayan ya ‘yanta wa'yanga kuyangu biyu allu'ulu'ai sai ya aure su. Habbaza uqdatun lahu wa hida'u, madalla da wanga aure da ya gudana tsakanin Sheikh Tijani da wa'yanga bayin Allah biyu. Yace inna Mabrukata la ummu Kabir. Sheikh Tijani ya sa masa suna ɗaya ana ce mata Maburuka, ta haifa masa ɗa mai suna Muhammadul Kabir, najil Sheikh Shuyuhi, wanda yake ɗan nan na Shehu Shehunai fi halbaha'u. Sa'an nan summa Ummul Habibi khilfati Shaykhi sammiha min Mubarakin zida ha'u. Na biyu ana ce mata Mubarakatu. Shehu Ibrahim ya ce ka ambace ta daga Mubarak, she ka kara ha'u, ta'u marbut, ya zama Mubarakatu. Ta haifan masa da ɗa mai suna Muhammadul Habib, shi ne ya zamo halifan Shehu Tijani. Daga gare shi ne aka samu halifofi na Shehu Tijani baki da zuri'an Shehu Tijani. Amma Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu a rayuwarsa ya haifi ɗiya ‘ya'ya biyar. Akwai Abdullah, an haife shi yana ƙarami ya rasu. Sa'an nan akwai Muhtar, sa'an nan akwai Ismail. Duka suna kanana suka rasu. Muhammad al-Habib da Muhammad al-Kabir su ne suka rayu har kuma a lokacin da Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya samu fatahi. Haka Sheikh Tijani ya ciru daga Kasur Abi Samgun ya je Fas, ya shiga a cikin kwana na 6 Rabi'u Sani, hijira yana da 1213. Lokacin da ya shiga Fas, an yi masa tarbo na girmamawa, albarkansa ya mamaye fadinta da tsawonta duka baki ɗaya. Ya tabbata a wurin, bai gushe ba, lamarin shi yana ci gaba, yana ɗaukaka, kullum daraja karuwa yake yi, har Sheikh Tijani ya zo ya wayi gari shine mujaddadi na karni na 13 alhijiri, babu shakka a ciki. Shehu Tijani ya hau matsayinsa na Kutubaniyatul Uzma, wanda ake kira Khatmiya, a cikin watan Muharram, farkon watan Muharram, shekara na 1214. Haka ya kai matsayin nan na Katmiya a 18 ga watan Safar, hijira yana da 1214. A nan Shehu Tijani ya hau matsayi na Katmiya. Shehu Tijani bai gushe ba har ya kai lokacin da Shehu Tijani ya kai a cikin watan Shawwal, ya dace safiyan Alhamis, Shawwal yana da 17, bayan Shehu Tijani ya yi sallan asuba ya kishingide a kan sassan shi na dama. Shehu Tijani ya nemi a kawo masa ruwa ya sha, ya sha wannan ruwa, ya koma ya kishingide a kan hannun damansa. A cikin haka Shehu Tijani sa'idatu ruhuhul karima ila mahalli hal aqdas, ya kasance a lokacin hijira na 1230. Shehu Tijani ya koma zuwa ga Allahnsa, ya lokacin shekarunsa yana da 80 daidai a duniya. Tijani Ibn Baba ya yi ramzi na haihuwan Shehu Tijani, hassala mafkharal ula, 1000 kenan da 150. Rayuwarsa kuma hawa baha alkahala, 80 kenan. Tarihin rasuwarsa, matal imamul arifur rabbani. In ka lissafa harufan ya baka 1230. Allah ya ba mu albarkacinsa. Inda muka yi kuskure, to wannan Allah ya gyara muna da harshen mala'iku, mu almajirai ne. Inda muka fada daidai, to ladan ya kai zuwa ga shehunan nan namu baki ɗaya. Muna tunasar da ku Dace da wannan rana na 13, Majma'u Shababi Tijaniya muna gayyatar jama'a duka baki ɗaya. Yau da daren nan bayan lisha za mu sayar da maulidin Sheikh Tijani a wurin masallacin Congo. Allah ya kai mu, ya sa a yi da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah. To, Malam Muhammadu Lakili, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Duka Allah ba mu albarkacin Sidi Ahmad Tijani. Kamar yadda ina ji an ji bayanai da yawa wanda zai.